Jami'an tsaron ƙasar Nijar sun yi gagarumar nasarar daƙile wani mummunan hari da 'yan ta'adda suka so su kai akan ma'aikatan shimfiɗa kwalta tsakanin Zandar da Agadas. Kamar yadda kuka gani a farkon wannan bidiyon, za mu saka muku cikakken bidiyon, amma sai mun kammala bayanin nasarar da sojojin ƙasar Nijar in suka samu dangane da daƙile wannan mummunan hari da 'yan ta'adda suka so su kai akan ma'aikatan aikin kwalta wanda suke gudanar da aikin su tsakanin Zandar da Agadas. Kamar yadda muka samu labari a wasu kafafen yaɗa labarai wanda suke yaɗa wannan lamarin, inda suke cewa a safiyar yau Talata 2 ga watan Satumba na shekarar 2025, wasu 'yan ta'adda ɗauke da motoci guda bakwai sun so su kai hari akan wuraren tsaron jandarmeri guda biyu na Adarbi Sanar da Abalam. Wannan wurare biyu da 'yan ta'addan suka so su kai hari suke da alhakin ba da tsaro ga ma'aikatan aikin shimfiɗa kwalta tsakanin Agadas da Zandar. Wannan ma'aikata suna gudanar da aiki ba dare ba rana, 'yan ta'adda sun so su kai hari a wa'innan wuraren guda biyu. Wannan aiki na shimfiɗa kwalta tsakanin hanyar Agadas da Zandar yana da matuƙar mahimmanci domin ci gaban ƙasar Nijar, musamman wannan hanyoyi wanda an jima ana zirga-zirga da su, suna cikin manyan hanyoyin da suke ɗaukan mutane wajen zirga-zirga tsakanin Agadas da Zandar. Don haka ne gwamnatin ƙasar Nijar ta mai da hankalin cewa za a ci gaba da gudanar da wa'innan ayyuka domin ci gaban al'ummar wa'innan yankuna tsakanin Agadas da Zandar, domin ana buƙatar a gyara hanya wanda a kwanakin baya mun muku bidiyo inda aka fara aikin tsakanin hanya Abalamma. A cikin rahoton da muka samu ya tabbatar da cewa wannan harin da aka kai ga jami'an tsaron ƙasar Nijar ba yana nufin an kai harin ba ne ga jami'an tsaron kawai, a'a, an kai hari ne ga ma'aikatan wurin domin sa tsoro ga zukatan da suke gudanar da wannan aiki a wannan wuri domin ci gaban ƙasar Nijar. Ma'ana dai an kai hari ne domin a yi ƙoƙarin dakatar da wannan aiki wanda ake gudanarwa na gyaran babbar hanya tsakanin Zandar da Agadas. Ma hakan bata samu ba, harin bai samu nasara ba bisa irin jajircewar da jami'an tsaron suka nuna domin kare rayukan al'ummar da suke gudanar da wannan aiki. Daga ɗaya daga cikin jami'an, wani ɗan jarida ya samu hira da shi ta wayar tarho, inda yake shaida cewa an kawo wannan harin ne an yi tunanin jami'an tsaron suna kwana, inda ya jaddada cewa su fa sun je tsaron rayukan al'ummar mutane ne, ba wurin kwana ba ne ba suka je, inda sun yi nasarar cewa inda mutanen sun zo sun fara harbe-harbe, sun yi tunanin jami'an tsaron suna barci ne, amma kuma jami'an tsaron suna farke. Nan take jami'an tsaron suka yi gaugawar ɗaukar makamansu domin kare rayukan al'ummar da suke gudanar da wannan aiki. Kamar yadda za ku ji daga cikin rahoton da wannan ɗan jarida ya samu zantawa da wani jami'in tsaro wanda aka gudanar da wannan abu a tare da shi. Sai ku gyara zama domin sauraron wannan rahoton.
A sauƙaƙe maka formalité na franchissement de la, comment est-ce qu'on appelle, na hanya.
Ya aka ya kuka shi wanga hari da suka zo muku kuna
To, da kasa aikin namu an ɗauke mu ne don mu tsare kasa, don ko kowane lokaci muna bisa kan bakanmu. Don ko lokacin da suka saka, Allah da iko ne, wadda kamar yadda ake aiki da aka tsara ta, swaza ko ana barci ne, nan ba wurin barci ba ne. Sun ka fara harbe-harbe, ko mun ka tashi mun ka ɗauki bindigogin mu aka maida musu. To maida da mun ka yi su ne sa suka hirgita suka kama hanya.
Kama hanya.
Amma ban san ko su wane ne ba. Ban tabbata musu.
Ba kawai dai halbi kuka yi.
Halbi sun ka je, ko waɗanda sun ka shaida sun gane su. An tabbata da mu wasu dai an ga mutum guda zuwa uku da waɗanda akwai cikin mu wani ce tare da mu sivilkin sun ka gane su. Don ka da sun ka halba sun ka gudu. Bayan muka gaya ma manyan mu su ma a gurguje ba tare da bata lokaci ba sun kawo abin da tura ce a rafor.
A taƙaice dai kamar a cikin jami'an tsaro na ku babu wanda aka halbe?
Babu wanda ya shi mu, babu wanda aka halbe.
To mutum nawa ne?
Amma an samu mota da ta za ta wuce, akwai wani a barkaran mota wadda lokacin sha kare cikin nasu harban wanda sun kawo hari.
To fa kun ji jawabin ɗaya daga cikin jami'an da suka samu nasarar daƙile wannan mummunan hari da aka so a kai tsakanin Agadas da Zandar akan jami'an da suke gudanar da aikin gyaran titi akan wannan hanya. Wannan mummunan hari dai wayannan mutane sun so su kai shi ne kawai da wata manufar daƙile wannan aiki domin ci gaban ƙasar Nijar da ake ƙoƙarin ginawa a koda yaushe. Amma jami'an tsaron sun yi jajirtaccen jarumta domin daƙile wannan mummunan harin. Kamar yadda rahoton ya tabbatar da cewa 'Yan ta'addan dai sun zo ne akan motoci har guda bakwai, inda suka zo suna harbe-harbe. Bayan jin nasarar cewa jami'an tsaron ƙasar Nijar suna tsaye kuma suna falke suna ƙoƙarin mai da martani, a nan ne fa 'yan ta'addar suka tsere da nasu motoci, amma kuma sojojin sun yi nasarar kashe wasu daga cikin 'yan ta'addar kamar yadda kuka ji a cikin bayanan da yake tabbatarwa. Don haka a kowane lokaci muka yi bidiyo a wannan channel tamu ta Nijar Labari TV, muna kira ga al'umma masu kallon wannan bidiyon namu ku riƙa sa jami'an tsaron ƙasar Nijar a addu'a, domin jami'an tsaron ƙasar Nijar a gaskiya a yanzu yanzu dai a cikin ƙasashen Afirka babu wasu jajirtaccen jarumai da suke ƙoƙarin kare rayukan al'umma cikin ƙasarsu kamar jami'an ƙasar Nijar. A duk lokacin da aka kawo wani mummunan hari ko ake ƙoƙarin a kawo wani mummunan abu a cikin ƙasar Nijar, jami'an tsaron ƙasar Nijar da tasu ƙwarewa da taimakon Allah za su yi nasarar daƙile duk wasu hare-hare da ake kawowa. Idan ba za ku manta ba, a shekaran jiya ma mun kawo muku wani bidiyo inda jami'an tsaron suka yi nasarar ceto wasu mutane guda bakwai da aka yi garkuwa da su, wanda ana ƙoƙarin shiga da su ƙasar Najeriya, amma sojojin ƙasar Nijar inda taimakon Allah da ƙwarewarsu nan take suka yi nasarar bin martani kuma suka yi nasarar dawo da wa'innan mutane. Irin abubuwa da dama suna faruwa a cikin ƙasashen ga namu na AES, a cikin ƙasar mu ta Nijar. Wasu abubuwan ma ba a samun labarin su balle mutane su san irin jajircewa aikin da suke gudanarwa. Jami'an tsaron a gaskiya suna buƙatar al'umma, suna buƙatar addu'a al'ummar ƙasar Nijar. Kada ku manta kuna sauraron wannan rahoto daga channel ɗin mu ta Nijar Labari TV domin samun cikakkun labari na ƙasar Nijar sahihai wanda sai mun tantance da gaskiya abin da ya faru muke kawo muku su a wannan channel ɗin tamu ta Nijar Labari TV. Sai ku yi ƙoƙari ku danna alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗora sabon shiri za ku same shi. Kuma kar da ku manta za ku iya gaya mana ra'ayinku a komantar dangane da wannan gagarumin nasara da sojojin ƙasar Nijar suke samu a koda yaushe a cikin faɗin ƙasarmu ta Nijar. Kuma na afuwa, a farkon wannan bidiyon mun ce za mu samu muku cikakken bidiyon, to a gaskiya bidiyon yana da hatsari sosai. Kafar YouTube ba za ta bari mu saka muku wannan bidiyon ba, ko mun saka shi za ta cire. Don haka ne ba za mu iya saka muku ba, domin akwai mutane wanda suna kwance cikin jini, ba za mu iya saka muku wannan cikakken bidiyon ba. Amma ba za mu bar ku haka ba, za mu sa muku wani ɗan faifan bidiyo inda wani jami'in tsaron ƙasar Nijar yake kira ga matasan ƙasar Nijar. Wannan magana tana da matuƙar muhimmanci, duk wani mai kishin ƙasar Nijar ya kamata ya saurari wannan jawabi na wannan jami'in tsaro wanda yake kira ga matasan ƙasar Nijar. A sha saurare lafiya.
Da ku bayan gobe kun ce ba ku tsaya kun saurari lattiza ba, ya kuke so yi? Mu ta za mu yi da za waɗanda gashi na kaga sun ta yanzu na mi zai barkata. Ni na zo samari ke tambaya da diaspora da jeunesse, su ne abokan tiyata. Wanga na taya da shi yanzu kilo 5 ba tsaya zai ta wuce ba bai ta. Amma ku jeune sai mu tai kilo 10 tare, mu yi gudu tare. Ha? Kenan bai kamata ba ku ne kamata samu matsala gare ku. Ku ne muke gyara mu hanya. Domin mun ta yi. Kenan ku ne za ku tasa an ce yara manyan gobe. Kenan baka saurari mai gari, baka sami liman, baka saurari babba ba, kenan babu tarbiya. Duka zama tarbiya in ba su tarbiya ba, ba su a yi mu iske su. In da ba yi musu ba su ma. Ba ta wa in ka ce ɗana ka yi ni ka ƙi jin magana ta nan bai yiwa ne mana. Ha? Yau ina girma nan. Ni ne kenan ka bi example ina. In kai ka ɗan liman ka zo da wani gashi gaskiya nan ba ka bi liman bana. Yau me ne zai gwada maka? Ha? An ka bi wannan ma an ka diba sallah ma bai ma yi. Yana sallah haka. Ta yi sallah da wani kitso kan mata, Allah ma bai ce kai kwaikwayon mace ko? Wannan ka zama mace mana. Eh to mace ba ta koyi ba, a ce ba ta kamata kwaikwayi namiji ba. To kenan an malamai musulmai muke wannan duka na kahirai ne. Duk yanzu suke suna nema da yanda za su ba da addini, kenan mu ma mu kiya bisa haka. Ko sai ka yi irin askin mata ne za a ce ana son ka ko ba son ka. Ni da nan yayi haka ne in bai hida shi na cire mishi kai sai dai kasan shi. Ha? To a sai ha?